ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 8 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan tara miladiya ta 2017, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma mun kwana akan aya ta 177. Mun fara tafsirin ta ba mu kammala ba, lokaci yayi. A gabanin mu shiga ci gaba da tafsirin wannan aya, akwai wata 'yan matsala da nake ga ya kamata mu yi magana a kanta saboda munasabarta. Kusan yanzu muna lokacinta, duk da cewa matsala ce tana buƙatar dogon lokaci domin tattauna ta, to amma kuma wannan ba shine mahallin tattauna ta ba. Mahallin tattauna ta shine karatunmu na at-tajridus sarih. To amma duk da haka ba laifi mu dan yi tsokaci ko da kaɗan ne akai, musamman ma kasancewar yanzu ne lokacinta. Mas'alar ita ce mas'alar azumtar ranar Asabar a azumin da yake na nafila. Mun san cewa a wannan shekarar Asabar ta shigo cikin azumin Tasu'a da Ashura, sawa'un ga waɗanda suka ga wata gabanin Najeriya kamar ƙasashen Larabawa da wasu daga cikin ƙasashen Asiya, waɗanda su yau ne tara, gobe 10, wato yau ne Tasu'a a wurinsu, gobe Ashura. Kaga ta kama Asabar ce Ashura a wajensu. A ganin watan mu kuma yau 8, gobe Asabar zai zama Tasu'a, Lahadi ta zama Ashura. Kaga ko dai a wani yanayi ne dai inda wancan ganin watan mutum ya yi dogara, dole dai Asabar za ta shigo cikin wannan azumi, ko dai ta kama ita ce Ashura ɗin gaba ɗaya, ko ta kama ita ce Tasu'a. To kuma ana yawan tambaya game da azumin ranar Asabar na ba wanda ba na farilla ba. Ba ina tunawa ko kwanan baya da muka je Nijar an yi min wannan tambaya. To na san dai matsalar za ta sake bujurowa. To shi yasa na ga yana da kyau mai dan tsokaci ko da kaɗan ne akai, inda tana buƙatar faɗaɗa magana sosai, amma dai ba laifi mu dan faɗi wani abu. A hadisin da ya zo a wannan matsala ɗin, wanda shi ne aka samu saɓani wajen inganta shi ko rashin inganta shi da kuma fahimtarsa bayan ya inganta, shi ne hadisin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Jami'ul Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da Sunan Nasa'i da Sharh Ma'ani al-Athar na Tahawi da Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, Al-Baihaqi, Sunan Al-Kubra da littafai da dama sun rawaito hadisin ta hanyoyi daban-daban daga Khalid ibn Ma'dan, daga Abdullah ibn Busr as-Sulami, shi kuma daga ‘yar uwarsa As-Samma, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturida alaikum, wa in lam yajid ahadukum illa liha'a 'inabatin aw 'uda shajaratin falyamdughu.
Hadisi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku azumci ranar Asabar sai abin da aka farlanta muku, wato sai dai azumin farilla. Ko da ɗayan ku bai samu abin da zai karya azumin sa ba in ya ɗauka, sai bawon itaciya ko kuma wato abin nan karan dabino, illa li ha'ila min bawon dabino ko kuma karan itaciya, to ya tauna wannan domin ya karya azumin sa, kada ya je ci gaba da azumi a wannan rana. Wannan hadisi shine hadisin da ya zo a babin. Wannan isnadin da muka faɗa isnadi ne mai kyau, kuma akwai wani isnadin da yake kama da shi, shi ma yana karfafar wannan isnadin, shine riwayar Imam Ahmad ta hanyar Al-Hakam ibn Nafi' daga Isma'il ibn Ayyash daga Muhammad ibn Walid Az-Zabidi daga Luqman ibn Amir daga Khalid ibn Ma'dan, shi kuma daga Abdullah bin Busr daga ‘'yar uwarsa As-Samma. Wannan shi ma isnadi ne mai kyau. Akwai wasu hanyoyi daban-daban da aka rawaito hadisin wanda suna da rauni, waɗanda ba za su iya cin karo ko kokawa da waɗannan isnadan guda biyu ba da aka rawaito. Akwai wasu isnadan kuma da suke ƙarfafar wannan isnadin, kamar isnadin Yahya ibn Hassan al-Bakri da kuma isnadin Hassan ibn Nuh, wanda suka rawaito hadisin daga Abdullah bin Busr. Abdullah bin Busr shine sahabi ne, 'yar uwarsa As-Samma ita ma sahabiya ce. Akwai riwaya da aka yi daga 'yar uwarsa, yake riwaya daga 'yar uwarsa, akwai kuma riwaya da shi kansa ne yake ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan babu wata matsala, tana yiwa ya ji daga 'yar uwarsa daga baya kuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda dukkaninsu sahabbai ne. Akwai isnadin da ya zo a hadisin arwato shi ta hanyar Abu Umama, isnadin Abu Mughira, wanda shi ko dai ya kasance shaz ne ko kuma ya kasance wata hanya ce daban da za ta karfafi ita wannan ruwaya. Da yawa daga cikin malamai an samu waɗanda suka inganta wannan hadisi, kamar Ibn Khuzaimah ya fitar da shi a cikin littafin da ya kira shi sahihi, saboda hadisin a gurin shi sahihi ne. Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafin da ya kira shi sahihi, a gurin hadisin sahihi ne. Haka nan Ad-Diya'ul Maqdisi ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Mukhtara, wanda sharadin sa a cikin wannan littafi baya kawo hadisin da bai tabbata ba a gurin sa. Haka nan Ibn Sakan yana da littafin As-Sahih, shi ma ya saka hadisin a ciki wanda yake nuna ya inganta shi. Cikin waɗanda suka inganta shi daga cikin malamai na baya-baya akwai Imam An-Nawawi, akwai Ibn al-Mulaqqin malami Ibn Hajar, akwai Al-Iraqi shi ma malami Ibn Hajar ne, Abu al-Fadl al-Iraqi. Tirmidhi da ya kawo shi a cikin littafin sa Al-Jami' ya hassana shi, ya ce hadha hadithun hasan, ya ce hadisi ne mai inganci. Tare da waɗannan akwai kuma wasu malamai da ba su inganta hadisin ba. Daga cikin duk malamai akwai al-Imam az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin malaman Malik. An bijiran masa da wannan hadisin kamar da yake cikin Sunan Abi Dawud da As-Sunan al-Kubra na Baihaqi. An bijiran masa da wannan hadisin sai yake cewa hadha hadithun Hims, wannan hadisi ne na mutanen Hims. Wannan yana nuna cewa bai gamsu da hadisin ba, yasa da aka bijiro masa da shi sai ya nuna cewa hadisin mutanen Sham ne. Daga cikin malamai magabata waɗanda suka nuna ɗari-ɗarinsu game da wannan hadisi akwai al-Auza'i, Imam al-Auza'i, ɗaya daga cikin manyan limamai shugabannin wannan al'umma. Shi ma yana cewa ma ziltu lahu katiman hatta ra'aytuhu intashar, ban gushe ba ina ta ɓoye wannan hadisin har sai da na ga ya yaɗu. To wannan shi ta kanta magana ce da take nuna wato yana ƙari-ƙari da hadisi. Imam Malik, kamar da Abu Dawud shi ma ya kawo maganar Imam Malik, ya ce hada kadhibun, ce wannan ƙarya ce. Kalmar kadhib a harshen mutanen Hijaz, wato mutanen Makka da Madina, sukan yi amfani da kalmar kadhib suna nufin khata. Kuma ya ce wannan kuskure ne, tunda a cikin isnadin babu wani wanda aka jefe shi da ƙarya. Saboda haka wasu sun fassara kalmar Imam Malik da cewa yana nufin kuskure, kamar maganar Abdullahi dan Abbas da yake cewa kadhaba aduwullah, yana nufin akhta.
Abdul Haqq al-Ishbili, wanda ya daga cikin limaman malamai ne na Malikiya, a cikin littafinsa Al-Ahkamul Wusta ya kawo hanzarin Imam Malik, yana cewa Imam Malik wataƙila ya faɗi wannan kalma saboda a cikin isnadin akwai Thawr ibn Yazid. Thawr ibn Yazid yana daga cikin waɗanda aka jefe su da bid'ar al-qadar. Wannan bid'ar wataƙila ita za ta sa Imam Malik ya faɗi wannan kalma akan shi wannan hadisi. Yake cewa duk da cewa dai Thawr ibn Yazid mutumin kirki ne, sika ne, amintacce ne, kamar yadda Yahya ibn Ma'in ya wasaqa shi da wasu daga cikin malamai, kuma manya-manyan malamai sun rawaito hadisansa kamar Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Ibn Mubarak da Sufyan al-Thawri da wasunsu. Hakanan Imam an-Nawawi shi ma ya yi shuri da ya shure wannan magana ta Imam Malik, yake cewa wannan Imam maganar Imam Malik cewa hadisin ƙarya ne ko kuma wannan ƙarya ce, ce wannan ba a bar karɓa bace, domin hadisi ne sahihi, malaman hadisi sun inganta shi kamar da Imam An-Nawawi ya faɗa a cikin littafin Al-Majmu'. A cikin waɗanda suka inganta hadisin akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ɗaya daga cikin malaman Imam Ahmad. Kuma wasu suna ganin Imam Ahmad shi ma yana cikin waɗanda suka illanta hadisin. Imam Ahmad, Abubakar ibn al-Athram almajirinsa ne, ya tambaye shi game da azumin ranar Asabar da mutum zai yi ba tare da ya haɗa ta da wata rana ba. Sai Imam Ahmad ya ce eh, akwai hadisin da ya zo, shine hadisin Salma, yana nufin wannan hadisin da muka karanta. Sai yake cewa amma Yahya ibn Sa'id al-Qattan yana ɗari-ɗari da hadisin, lafazinsa shine fa kana Yahya ibn Sa'id yattaqihi, to yana tsoron hadisin kamar bai gamsu da shi ba. To shine a lokacin yake cewa ya ƙi yadda ma ya bani hadisin, duk da cewa ya ji hadisin daga wajen Thawr ibn Yazid, amma ya ƙi yadda ya gaya mun hadisin. Daga ƙarshe na ji shi a wajen Abu Asim an-Nabil Ad-Dahhak ibn Makhlad. Al-Athram shine almajirin Imam Ahmad wanda yake ruwaito wannan magana daga Imam Ahmad, yake cewa hujjar Abu Abdullah shine Imam Ahmad wajen in karɓar wannan hadisin shine hadisan da suka zo masu yawa waɗanda suka sabawa abinda shi wannan hadisi ya kunsa. Da aka yi ishara zuwa ga wasu hadisai waɗanda yake ganin sun saba ma abinda wannan hadisi yake nunawa, domin wannan hadisi yana nuna ba za ka yi azumin ranar Asabar sai na farilla. Duk wani azumi na nafila ba za ka yi shi ba, sawa'un ka ware ranar Asabar ɗin ita kaɗai don ka yi azumin a ciki, ko ka gwama ta da wata rana kamar ka haɗa ta da Juma'a da Asabar, ko ka haɗa ta da Lahadi. To kuma akwai wasu hadisai da za mu karanta waɗanda da yawa suna nuna abin ba haka ba ne. To wataƙila in ji shi al'asara ke cewa wataƙila waɗannan hadisai masu yawa da suka zo sahihai su suka sa Imam Ahmad ya ƙi gamsuwa da ingancin shi wannan hadisi. Abu Dawud ya rawaito hadisin kamar da muka faɗa a cikin littafin sa Sunan, amma sai ce hadha hadithun mansukh, wannan hadisi ne da aka shafe hukuncinsa. Kalmar cewa an shafe hukuncinsa yana nuna cewa Abu Dawud ya tabbatar da hadisin, tunda idan hadisi bai tabbata ba a maganar an shafe hukuncinsa, ba a cewa ga wani hadisi mai rauni kuma a ce ai an shafe shi. In an shafe shi to da akwai shi kenan, ya tabbata. Kalmar mansukh da Imam Abu Dawud ya magana da ita tana nuna cewa hadisin ya tabbata a gurinsa. Kuma naga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Sharh al-Umda ya faɗi wannan magana cewa maganar Abu Dawud tana nuna ya tabbatar da hadisin. Haka shi ma zaka iya sa shi cikin waɗanda suka tabbatar da ingancin hadisin. Sai dai kawai yana ga hadisin hadisi ne mansukh, wato hadisi ne wanda an shafe hukuncinsa. Za mu ji wani hadisi ne suke ganin ya shafe hadisin as-Samma. An-Nasa'i kamar da muka ce ya rawaito wannan hadisin shi ma, kuma ya kawo hanyoyinsa daban-daban waɗanda suka ta saba wa juna cikin isnadin. Wani lokaci a rawaito shi ta hanyar Abdullahi bin Busr an ukhtihi Samma, daga ƴar uwarsa Samma. Wani lokaci a rawaito shi ta hanyar Abdullahi bin Busr an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci a ce an ammatihi as-Samma.
To waɗannan hanyoyi, wani lokaci ya zo an Abi Umama, waɗannan hanyoyi da suka zo daban-daban, shi yasa sai al-Imam an-Nasa'i yake ga hadisin muttarib ne. Al-hadith al-muttarib shine hadisin da aka rawaito shi ta hanyoyi daban-daban kuma aka kasa samun sasan tsakanin waɗannan hanyoyi mabambanta. To sukan kira shi hadisi muttarib. Hadisi muttarib alama ce ta ke nuna cewa shi wanda ya rawaito hadisin nan bai gama kiyaye shi ba, shi yasa yake ke kawo shi a kamanni daban-daban. To amma a bayanin da muka yi a baya mun ce yana da wasu hanyoyi masu ƙarfi. Sauran hanyoyin da suka zo suna da rauni sosai, ba za su iya kokawa da hanyoyin da suka zo masu ƙarfi. Ƙarfafan hanyoyinsa su ne ruwayar da ta zo cewa an ukhtihi samma, ta zo ta hanyoyi daban-daban kuma hanyoyi ne lafiyayyu. Akwai ruwayar da ta zo daga Abdullahi bin Busr, shi ma sahabi ne. Don haka in ka ce ‘yar uwarsa ce ta ji daga annabi, sahabiya ce. In ka ce shi ne ya ji daga annabi, sahabi ne. Saboda haka kowanne ma ka ɗauka daga cikinsu ba za ka iya tabbatar da hadisin, tunda dukkaninsu sahabbai ne. A ruwayar da aka kawo ta daga Abu Umama, ita ma ko dai ya zama na hadisin yana da wata hanya guda biyu, ko kuma ya kasance an yi kuskure a wajen ambatan Abu Umama, amma a hadisin na Abdullahi bin Busr. Don haka hadisi ta fuskar sina'a hadisiya, idan za ka bi ƙa'idojin malaman hadisi, to da wuya ne a iya soke hadisin. Shi yasa muka ga da yawa daga cikin malamai sun gamsu da shi, wasu sun saka shi a cikin littattafansu da suka ware domin tabbatar da hadisi ingantacce. Wasu sun yi masa hukunci bishuzuz, cewa ya zama bara gurbi, saboda akwai hadisai da dama da za mu gani da suka saba masa ko suke ɗauke da abin da ya saba ma wannan hadisi, kuma suna da inganci matuƙa kuma ga yawa. Da haka suke ganin wannan hadisi ya zama shaz, ba za a yi aiki da shi ba. Cikin waɗanda suka yi masa hukunci da shuzuz akwai al-Tahawi, akwai Ibn Taymiyyah, akwai Ibn al-Qayyim. Ibn Hajar shi ya tafi akan cewa hadisi ne muttarib. To amma dai kamar yadda na faɗa, abin da ni na fi gamsuwa da shi shine tabbatar hadisin ta fuskar riwaya. Ya rage kuma a duba ta fuskar ma'ana me yake nufi. Wannan surar mas'alar azumi ranar Asabar yana iya zuwa da surori daban-daban. Sura ta farko, mutum ya azumi ranar Asabar tare da wata rana gabaninsa ko bayansa, wato ko dai Juma'a da Asabar ko kuma Asabar da Lahadi. Kamar idan ya zo a wata rana daga cikin ayyamul bid, yana iya zuwa cikin ayyamul bid. Ayyamul bid su ne kwanaki na tsakiyar wata, 13, 14, 15. Asabar tana iya faɗuwa cikin waɗannan uku ɗin, ko dai ta faɗo a tsakiya, ko ta faɗo a ƙarshe, ko ta faɗo a farko. To kaga za a azumci Asabar ne ko dai biyomin qablaha aw biyomin qablahu aw biyomin ba'dahu, ko kuma ya faɗo a ranar Arfa, ko ya faɗo a ranar Ashura. Ya zama ranar Arfa ta zama ranar Asabar ce, ko Ashura, kamar yanzu wannan matsala da muke ciki ga waɗanda za su azumci Ashura, wanda suka azumci tasu a yau, kaga zai zama Ashura ta faɗo musu ranar Asabar. Kaga a nan zaka azumce shi ne, amma ba wai dan yana Asabar ba, dan yana Arfa da ko kuma dan yana Ashura, amma ba dan tana ranar Asabar ba. Ko mutum ya azumce shi ba tare da yawman qablahu wala yawman ba'dahu ba, ya azumce shi saboda ya kasance ya faɗo masa a cikin abin da kamar siyamu Dawud, ya suma yawman wa yufṭir yawman. Kaga zai iya faɗowa a cikin ranar da yake azumi, ya faɗo a cikin ranar da azumi sai ya kasance ya azumce shi. Ko kuma a'a, ana bin shi bashin azumi kuma ba ya da lokacin da zai rama sai a weekend, saboda haka weekend ɗinsa kuma Asabar ce. Sai kaga yayi ba dan Asabar ɗin ba, saboda shi ne ranar da yake da lokaci. Ko kuma a'a, ya ga cewa Asabar ɗin ya kamata a riƙa azumi a cikinta, to kaga anan ne batu yake. To wannan malamai sun yi saɓani game da wannan matsala, surar azumci ranar Asabar, azumi na nafila, azumi na farilla, wannan baya daga cikin abin da malamai suka tattauna a kansa. Inda azumi ya zama na wajibi, illa fi mafturida alaikum, sawa'un ya kasance wajibi ne ko dai na Ramadan ne, Wataƙila ma ya zama shi kaɗai ne, mutum ne ya musulunta saura kwana ɗaya Ramadan ya fito, kuma ranar nan Asabar ce. Kaga azumin Asabar kawai yayi, ba yawan qabla ba, amma kun farilla ne. To kaga wannan, ko kuma mutum yayi bakancan azumi cewa zai yi wa Allah azumin kwana 3, kwana 4. To wannan kaga shi ma azumin ya zama wajibi, ya zama farilla. To shi ma wannan zai iya yi, tunda cewa aka illa fi mafturida alaikum, sai abin da ya zama wajibi akan ku, ko dai Allah ya farlanta muku ko kuka ɗauka ya zama farilla akan ku. To kaga shi ma wannan zai yi. Ko ana bin sa azumi na Ramadan, ana bin sa bashi, ya sha azumi saboda tafiya, ko mace ta sha azumi saboda al'ada, to kaga ita ma za ta iya ramawa a cikin wannan. To duk wannan ba akan sa ne ake saɓani ba, ana saɓani akan azumtarsa tadawwu'an, azumtarsa nafilan. Wasu daga cikin malamai suna ganin babu dalilin da zai hana a azumi ranar Asabar, ko da ita kaɗai ce, ba tare da an haɗa ta da wata rana ba, ko kuma ba tare da ta faɗo a cikin wata rana da take da falala ba, wato ba tare da ta faɗo a Ashura ba, ko ta faɗo a Arfa, ko ta faɗo a Ayyamul Bid. Ana iya azumtar ta kawai, mutum ya tashi da Asabar ya tashi da azuminsa, kuma ran Lahadi ya ci gaba da harkokinsa ba tare da azumi ba. Don haka kaga waɗannan su ne waɗanda gaba ɗaya sun illanta hadisi, wanda duk suka raunana hadisin to za su iya cewa ya halatta a yi azumi ranar Asabar. Daga cikin waɗanda suke da wannan ƙauli akwai Malikiya, suna cewa ya juzu mutlaqan, ya juzu sawmu tanaffuli fihi mutlaqan, aka yi azumin nafila gaba ɗaya a cikin Asabar. Wannan kuma shine ikhtiyarin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shine zabin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana cewa hadisin shaz ne, ba mahfuz ba ne. Shi saboda a yadda Ibn Taymiyyah yake ganin sa ba za ka iya fassara shi da cewa ana nufin keɓanta Asabar ba, saboda togaciyar da aka yi cewa aka yi sai farilla. Kaga ashe ana nufin dukkan wani azumi, sawa'un an hada shi da wata rana ko ya faɗo cikin wata rana, ya shiga cikin hanin. Tunda da a ce akwai wanda za a iya togacewa a cikin na nafila, shi ya kamata a togace ba farilla ba. Da sai a ce kakku yi azumi ranar Asabar illa bi yawmin qablahu aw yawmin ba'dahu, da sai annabi ya faɗi haka. To amma da ya tashi togace sai ya ce illa ma furida alaikum, sai ke nuna cewa ashe duk nafila ta shiga ciki. Yace saboda haka kuskure ne a ɗauke shi a matsayin ana hani ne akan azumci kwana ɗaya kawai, abin nan Asabar ita kadai. To in ko har haka ne, to ya saba wa ijma'i. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Sharhul Umda, ce shi yasa ya zama hadisi shaz. Wannan shine maganar Ibn Taymiyyah a cikin Sharhul Umda. Sannan kuma waɗanda suka abin nan haka nan a cikin Al-Fatawa al-Kubra ya faɗa haka, haka nan a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim yayi dogon magana akan sawm yawm as-sabt a cikin wannan littafi Iqtida'us Sirat al-Mustaqim. Haka nan yayi dogon magana wajen shafi 2 ko 3 a cikin littafin sa Sharhul Umda a juz'in sa na biyu. Saboda haka wannan shine zabin sa, kuma wannan shine zabin Ibn al-Qayyim al-Majirinsa a cikin littafin sa Tahdhibus Sunan, yana ganin azumi a ranar Asabar babu wata mushkila. Shine zabin al-Imam al-Tahawi Abu Ja'far, shine zabin Ibn Hajar. Duk waɗanda suka raunana hadisin wannan shine ra'ayinsu. Kuma sun yi hujja da hadisai kamar al-Athram, Abubakar al-Athram ya yi hujja da hadisai waɗanda za mu faɗi wasu daga ciki waɗanda suke nuna azumtar, zahirin suke nuna azumta a ranar Asabar. A daga ciki akwai hadisin da Imam Bukhari da Ahmad da Tayalisi da sauransu suka ruwaito, hadisin Juwairiya matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wajen ta ranar Juma'a, sai ya same ta tana azumi. Sai ya ce sumti ams, jiya kin yi azumi, wato Alhamis? Sai ta ce la. Sai ce da ita sumina gadan, gobe za ki azumi? Ta ce la. Sai ce fa aftiri idan, to in haka ne ki aje azumi. Kaga cewa za ki azumi gobe, wacce ce jiya kin yi azumi? Ta ce Alhamis. Ta ce ba ta yi ba. To za ki gobe, wacce ce goben? Asabar. Kaga ashe kenan inda ta ce eh, ba ta da matsala, za ta iya yin Juma'a, za ta yi Asabar. In ta yi Asabar nan azumin mai azumin nafila ne, tunda inda ba azumin nafila ba ne annabi zai ce fa aftiri idan, ki aje azumin ki ba. To kaga wannan mantukin sa a zahirin sa ya nuna cewa ana azumtar ranar Asabar.
Ko dai ana azumtar ranar Asabar saboda halal ne a yi azumi a cikinta, ko kuwa ana azumtar ta saboda ta haɗu da ranar da take gabanin ta ce ranar Juma'a. Al-Athram ya yi hujja da wannan akan halacci. Haka nan akwai hadisin Abu Huraira wanda shine zai zama kamar ƙa'ida wajen fassara wannan hadisin. Hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Muslim, annabi yana cewa la yasum ahadukum yawm al-jum'a illa an yasuma qablahu aw yasuma ba'dahu. Afwan, ba wannan hadisin nake son kawo ba, za mu zo kan shi nan gaba. Wannan shi ma dai yana tafiya ne tare da hadisin Juwairiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai azumin ranar Juma'a sai dai idan zaka azumci ranar da take gabanin Juma'a, ita ce Alhamis, ko kuma ranar da take bayan Juma'a, ita ce Asabar. To kaga shi ma wannan yana nuna halaccin azumtar Asabar, musamman ma idan an hada shi da wata rana. Al-Athram yayi hujja da wannan, Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sun goyi bayan sa. Daga ciki akwai hadisin Al-Hakim, hadisin Imam Ahmad da An-Nasa'i Al-Kubra, Ibn Hibban, Ibn Khuzaimah da Tabarani da Hakim, da suka ruwaito ta hanyoyi daban-daban. Hadisin Abdullah ibn Mubarak an Abdullah ibn Muhammad Ibn Umar ibn Ali. Abdullah ibn Muhammad Ibn Umar ibn Ali. Umar shine Umar ibn Ali ibn Abi Talib. Umar dan Ali dan Abu Talib, baffan wani Zain al-Abidin, dan uwan Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Daga cikin ƴaƴan Sayyidina Ali akwai Umar. Shi kaga ba gaba suke ba, har ƴaƴan su suke sawa. To hadisin an rawaito shi ta hanyar Abdullahi dan Muhammad dan Umar dan Ali, yake cewa haddathani abi, babansa shine Muhammad Ibn Umar ibn Ali, shi kuma daga Qurayb maula Abdullahi ibn Abbas. Qurayb yake cewa Ibn Abbas da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun aike ni wajen Ummu Salama, suka ce in je in tambayo ta waɗanne kwanaki ne Annabi yake yawaita azumtar su. Sai ta ce yawmas sabt wa yawmal ahad, ranar Asabar da ranar Lahadi. Da ya dawo ya ga musu, suka ce a muna zaton baka je ansa sosai ba kuma. Saboda ya ce sai suka mayar da ni. Na kuma komawa na ce mata to gashi na je na gaya musu, amma ga abin da suka ce. Ta kara gaya mun ta haka na faɗa maka. Ya kuma dawowa ya faɗa musu, suka ce a to mu tafi gaba ɗaya. Ba su gamsu ba. Suka zo suka same ta suka ce mun aiko miki da Qurayb, ya zo da kaza da kaza, kuma ya zo ya gaya mana kin ce kaza kaza kaza. Sai ta ce sadaka, gaskiya ya gaya muku. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu yawm as-sabt wal ahad akthara ma yasumu min al-ayyam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar Asabar da Lahadi fiye da yadda yake azumta kowace kwanaki. Wa yaqulu, yana cewa innahuma yawma idil mushriki, ranar idin mushrikai ce, ranar idin ahlul kitab ne. Asabar ranar idin Yahudu ne, al-ahad kuma ranar idin nasara. Fa ana uhibbu an ukhalifahu, ni kuma ina son saba musu. Ranar idi ba azumi, saboda haka su a gurin su idi ne, shi kuma sai ya azumi. Kaga ya nuna yayi hannun riga da su, tunda ya inda ya da idi ne ba zai azumi ba. Shine dalilin da yake azumta su. Wannan ta sa wasu ma suka ce mustahabbi ne ma azumin. To Sheikh Nasiruddin Albani a cikin silsilar hadith dha'ifa ya rauna wannan ruwaya, da ya inganta ta daga baya, da ya hasana ta daga baya kuma ya raunana ta. Amma abin da ya dogara da shi wajen raunana ta su ne Abdullahi ibn Muhammad Ibn Umar da mahaifinsa Muhammad Ibn Umar, cewa ba a san ko su waye ba, tare da cewa bai ga Daraqutni ya wasaka su. Daraqutni ya ce dukkan su thiqat ne. Sannan Ibn Khalfun a cikin littafin Thiqat shi ma ya ce shi Muhammad Ibn Umar shi ma thiqa ne, kuma sanannu ne, shahararru ne, kamar yadda Zahabi yake faɗa game da shi Muhammad Ibn Umar, yake cewa kana ahadu ashrafil Madina, na daga cikin sharifan mutanen Madina, da shi kuma ba ana kwatanta shi da kakansa. Kakansa shine Ali ibn Abi Talib. Yake cewa ma alimtu bihi ba'san, ban san wanda illa tare da shi ba.
Hadisansa suna nan a cikin Sunan Arba'a, kuma yake cewa ba wani hadisi da ya rawaito wanda aka ga hadisin bai inganta ba. Saboda haka wannan isnadin akalla abinda zaka ce da shi wannan hadisi ka ce da shi hasan, hadisi ne hasan. Ibn Hibban ya fitar da hadisin a cikin littafinsa As-Sahih. Hadisin zahiri ya nuna halaccin azumtar ranar Asabar azumin nafila, kuma al-Athram yayi hujja da wannan hadisi inda Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka goyi bayan sa. Akwai wasu hadisai da suka zo da suke nuna falalar azumtar wasu kwanaki, falalar azumtar wasu kwanaki wanda kuma labudda wata rana waɗannan kwanakin su faɗo cikin Asabar, waɗannan azumumukan su faɗo cikin Asabar. Daga ciki akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar a cikin sahihinsa daga Abu Huraira. Afwan, wannan ita ce ka'idar da nake cewa zan kawo hadisin da zai zama ka'ida wajen hukunta wannan mas'ala, shine hadisin Abu Huraira wanda yana cikin sahih Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqussu laylatal jum'ati bi qiyam min bayn al-layali wa la taqussu yawm al-jum'ati bi siyam min bayn al-layali illa an yakuna fi sawmi yasumu ahadukum. Manzo Allah ce kada ku ware ranar juma'a da wani qiyamul layli ba banda sauran ranaku. Mutum ya ce a daren juma'a zai yi qiyamul layli. Daren juma'a shine Alhamis da daddare. Shi daren juma'a kaka ɗauka juma'a da daddare, kaka ɗauka irin yanzu. Wannan daren Asabar ne. Alhamis da daddare shine daren juma'a. Kakkuwa da daren juma'a da wani qiyamul layli banda sauran darurruka darare. Haka nan kakkuwa da yinin juma'a da azumi banda sauran yininnuka. Ce sai dai annabi ce sai dai illa an yakuna fi sawmin yasumu ahadukum, sai dai idan ya zan a wani azumi ne dan ɗayan ku yake yi. Kaga duk da an hana yin azumi, annabi ya hana yin azumi ranar juma'a, amma idan azumi ya dace da wani azumi da ka saba yi, ka saba yin azumin Arfa sai ya dace da juma'a, annabi ya ce kai. Ka saba yin azumin sitta Shawwal sai juma'a ta shigo, annabi ya ce kai. Ka saba azumin abin nan Ashura sai ya fado a juma'a, sai kai. Shi yasa illa an yakuna fi sawmi yasumu ahadukum. To shi yasa malamai suka ce to wannan wancan hadisin shi ma a mu'amalance shi haka. Saboda ka kakkai azumin ranar Asabar sai dai idan ya kasance a wasu ranaku ne da daman can kana azumi ko azumin ya faɗo a ciki. Daga cikin irin waɗannan kwanaki akwai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda yazo yake neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani akan ibada. Cikin shawarwarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi yace sum yawman wa aftir yawmayn, kai azumi rana ɗaya ka sha kwana biyu. Sai ce inni utiqu akthara min zalika, na fi ƙarfin haka ya Rasulullah, ina iya fiye da haka. Annabi ya ce da shi to shikenan, sum yawman wa aftir yawman, kai azumi yau gobe ka sha. Wa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan ita shine azumin Annabi Dawud, wa huwa a'dalu siyam, shine kuma azumin da yafi kowanne. Sai Abdullahi dan Amr sai yake cewa fa inni utiqu afdala min zalika, zan iya fiye da wannan ya Rasulullah. A lokacin yana jin lafiya da ƙarfi da waye. Manzo Allah ce la afdala min zalika, ba wanda yafi wannan kuma. Afdalu siyam shine siyamu Dawud. In dai ba wannan ba to kuma sai dai ka je kuma ka nemi wani abu, amma ce ba wanda ya kai wannan. To a shahid abu ne sananne, labudda inda zai yi yawman wa yaftur yawman, wata rana Asabar ta shigo ranar azumin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa togaciya ba, tare da cewa ya san wani abu zai ta mai mutuwa, amma annabi bai masa togaciya ba. Ko mu ji cewa Abdullahi dan Amr ibn al-As idan Asabar ta fado yana togace ta ba, ba mu samu wannan ba, wanda yake nuna cewa wannan bai shiga cikin halin ba, ko da hadisin ya inganta. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram. Azumin da yafi kowanne bayan Ramadan shine azumin wannan watan, watan al-Muharram. Wa afdalus salati ba'da al-farida shine qiyamul layl. Sallar dare ita ce tafi kowace sallah falala bayan ta farilla. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai togace wasu kwanaki ba, bai togace wasu kwanaki ba. Kaga shi idan mutum zai azumi a cikin wannan watan zai iya hada Asabar, Annabi bai togace shi ba.
Al-Athram, Abubakar al-Athram yayi hujja da wannan, wanda shi ma Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka mara masa baya. Daga ciki akwai hadisin Abu Qatada wanda yake faɗar falalar azumin Ashura, yana cikin Sahih Muslim, wanda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin Ashura. Annabi ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Ina wato sa rai, ina sa tsammani, ina fatan wannan azumi na Ashura zai kankare wa mutum a sanatin lati qabla, shekarar ta gabata. Za mu ga hadisi ɗaya ne, hadisin Abu Qatada al-Ansari shine ya zo da azumin falalar azumin Arfa da kuma falalar azumin Ashura. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin Arfa, sai ya ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, zai kankare shekarar tauke da wacce ta saura. Aka tambaye shi azumin Ashura, ya ce zai kankare wacce ta wuce. Wannan shekara biyu na Arfa ko na Ashura shekara ɗaya. An tambayi wani malami, na Ibn al-Jawzi ne, Ibn al-Jawzi, aka tambaye shi me hikima wannan ya kankare azumin shekara ɗaya, a wannan ya kankare shekara biyu shine azumin Arfa, wannan kuma ya kankare shekara ɗaya, me yasa aka samu wannan fifikon? Sai yake cewa azumin Arfa wannan na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, azumin Ashura wannan na Annabi Musa ne alaihi salam. Cikin su waye wani? Daga ciki akwai hadisin siyamu yawm Arafa, shi ma zai shigo nan. Daga ciki akwai hadisin Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, hadisin 6 Shawwal, man sama Ramadan thumma atba'ahu 6 min Shawwal kana ka siyam ad-dahr. Wanda duk ya azumci Ramadan sannan ya bibiye shi da kwanaki 6 daga Shawwal, kamar ya azumci shekara ne. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai togace Asabar ba, tana yi kwanaki shigar da zaka bibiye shi da su ya kasance akwai Asabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi togaciyarta ba. Saboda me? Saboda wannan wani azumi ne na musamman, ba ana yin shi ba ne don ita Asabar din. Shi ma wannan al-Asram yayi hujja da shi, wanda Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sun goya masa baya. Daga ciki akwai hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Imran ibn Husayn, da annabi ya tambaye shi ko kuma ya tambaye wani mutum, shakkun ne min rawi, wanda Imran yana jin sanda aka tambaye shi ya ce ya aba fulan, amma sumta sarara hadha ash-shahr, amma sumta sarara hadha ash-shahr. As-sarar yadda Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam da jumhurin malaman lugha suke cewa as-sarar shine farkon wato ƙarshen wata, lokacin da wata yake ɓuya saboda ya kusa faɗuwa, shine ranar 28 da ranar 29, daren 28, daren 29, daren 30. Wannan su ne ayyam istisrar al-qamar, a lokacin ne wata yake ɓuya saboda ya gama cika ya fara ɓoyewa ba a gani sosai. To yake tambaye shi, kayi azumin ƙarshen wata? Sai mutumin ya ce la ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza aftarta fasum yawmayn, idan ka sha ruwa to kai azumi kwana biyu. Wannan yana daga cikin azumin muka na sunna wanda ba a san shi ba, ba a san su ba. Azumin ƙarshen wata yana daga cikin azumin muka da suka tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alayh. Wasu daga cikin malamai sun fassara sarar da cewa ana nufin tsakiyar wata, sun mai da shi ayyamul bid. Ayyamul bid wannan lokaci ne wata da kowa yake ganin sa ma ya cika, ya za a kira shi sarar, ya za a ce istisrar, ya za a ce ya kuya. Shi yasa wannan fassara tana da kuskure ce, ba ayyamul bid ake nufi ba, ana nufin ƙarshen wata kamar da Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam ya faɗa. Yana daga cikin azumin muka ina waɗanda suke neman gara basar azumi, ga wani azumi ya samu. Azumin akwai azumin ƙarshen wata, akwai azumin tsakiyar wata, akwai na farkon wata ma, to amma dai akwai na farkon wata.
Shine hadisin da Imam Ahmad da Tayalisi da Ibn Abi Shayba cikin Musannaf da Musnad suka ruwaito. Akwai shi a cikin Sunan Ibn Hibban, hadisin Abdullah dan Mas'ud yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu thalathata ayyam ghurrata kulli shahr. Annabi yana azumtar kwana uku a farkon kowane wata. Saura kaga akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Ina yan ina da azumin nafila, ga fa ƙari ya samu. To kaga anan aka ce ƙarshen wata labudda wata rana sai ya zama da akwai Asabar. In aka ce farkon wata labudda wata rana ya zama akwai Asabar. In aka ce tsakiyar wata labudda wata rana ya zama Asabar. Kuma ba a ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi togaciya da ɗaya daga cikin waɗannan, a cikin ɗaya daga cikin waɗannan hadisai ya yi togace abin nan ba. To wannan ta sa da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa ana iya azumta ranar Asabar. Mun ce mutanen kashi na farko su suna ganin ma mutlaqan ko da ita ranar Asabar ɗin ce ita kaɗai ba a haɗa ta da kowa da kowace rana ba, ko da ba ta faɗo cikin waɗannan kwanaki masu falala ba. To amma mazhaba ta biyu shine waɗanda suka ce hadisin ya tabbata, amma sun ɗauki hadisin ne akan cewa mutum ya azumci ranar Asabar lidatiha a karan kanta, amma in azumin ta ya dace da wata rana kamar waɗannan ranakun da muka faɗa, to ba zai shiga cikin hanin ba. Akwai wanda suka ce in ya dace da wata rana ko aka haɗa Asabar ɗin wata rana, aka yi Asabar da Lahadi ko aka yi Juma'a da Asabar kamar yadda ya zo a cikin hadisan da muka karanta, cewa ba za su shiga cikin hanin ba. Farkon wanda ya tafi akan wannan ya gani ya abin da na gani shi da Tirmidhi da ya kawo wannan hadisin sai ya ce wannan hadisin malamai sun takaita shi akan wanda zai keɓance Asabar da azumi, amma in zai haɗa ta da wasu ranakun wannan ba zai shiga cikin hanin ba. Haka nan Al-Tahawi yana cewa idan hadisin ya tabbata za a iya bashi wannan fassarar. Haka nan wannan shine ra'ayin Ibn Khuzaima, shine ra'ayin Ibn Hibban, Ibn Shahin cikin littafin sa An-Nasikh wal Mansukh, shine ra'ayin Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, shine ra'ayin Ibn al-Mulaqqin da yawa daga cikin malaman fuqaha al-madahib, al-madhhab al-hanafiyya da madhhab al-shafi'iyya da madhhab al-hanabila. Duk da cewa madhhab al-hanabila Ibn Qayyim ibn Taymiyyah yana ganin ra'ayin na baya baya ne wanda ba su fahimci maganar Imam Ahmad ba. Shi yana ganin Imam Ahmad yana ganin hadisin mai rauni ne ma, shi yana ana iya yin azumin da Asabar ko da ba tare da an hada ta ba. To amma da yawa waɗanda suka zo daga baya cikin malaman mazhabar Hanabila sun tafi akan karhancin yin azumin Asabar ita kadai, amma sun yadda a hada ta da wani. A cikin Malikiya ma akwai wanda suka faɗi wannan, kamar Ibn al-Juzai a cikin Al-Qawanin al-Fiqhiyya, kamar Al-Qarafi a cikin Al-Dhakhira, su ma sun kawo azumin rana Asabar ita kadai a cikin azumin da aka karhanta. Ibn Juzai ya kawo a cikin Al-Qawanin al-Fiqhiyya, haka nan Al-Qarafi cikin malaman Malikiya ya kawo wannan a cikin littafinsa Az-Zakhira. Saboda wannan shine zaɓin da yawa daga cikin malamai, Al-Munawi, Ash-Shawkani, har zuwa kan Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Saboda suna ganin cewa hadisin ya tabbata, amma a fahimce shi akan keɓance Asabar ɗin da azumi, ba idan ta hazo a cikin wata rana da take da falala ba, ba kuma idan an haɗa ta da wata rana gabaninta ko bayanta ba. Wanda ni na fi gamsuwa da wannan ra'ayi. Akwai ra'ayi na uku, shine ra'ayin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala, wanda su suke tabbatar da hadisin kuma suna ganin banda farilla babu wani azumin da ya halatta mutum yayi. Suna fassara hadisin Juwairiya da cewa idan mutum bai san an hana azumin Juma'a ita kaɗai ba, ya fara azumin Juma'a ko ya azumin Juma'a, kace to a wannan lokacin azumin Asabar ya zama masa wajibi. An gane? Saboda ya koma ila zaman da alaihi. Saboda haka sai a irin wannan ne hadisin Juwairiya ne. To amma hadisin Juwairiya a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam fa afdiri idan, kaga ai tunda wannan azumin ai bai zama mata wajibi ba, ce ki karya azumin ki, to shikenan tunda ba a yadda ai Asabar ba kwata kwata na nafila, sai Annabi ce kawai karya azumin ki, kamar yadda ya faɗa mata haka ta san su ne da gadan ta ce a ce fa afdiri idan. To kaga in ya fara bai je ko da rana ai za a iya cewa ya aje azumin tunda dai Azumin abin Asabar din bai zama masa abin nan ba. A wannan kaulin Tahawi ya kawo a cikin littafin sa Sharh Ma'ani al-Athar, ya ce wasu daga cikin malamai sun tafi akan wannan ra'ayi, wato tun gabanin Al-Albani rahimahullahu ta'ala akwai wanda suka tafi akan wannan ra'ayi wanda bai ambaci ko su wane ne ba, amma Badruddin al-Aini a cikin sharhin da yayi wa Ma'ani al-Athar, akwai sharhin sa Nukhab al-Afkar fi tanqih mabani al-akhbar fi sharh Ma'ani al-Athar, a ciki a mujalladi na 9 shafi na 439 ya kawo sunayen wasu wanda yake ganin sun yake cewa sun tafi kan wannan ra'ayi. Akwai Mujahid ibn Jabr al-Majri Abdullahi dan Abbas, akwai Tawus ibn Kaisan shi ma al-Majri Abdullahi dan Abbas, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai kuma Khalid ibn Ma'dan. Cewa waɗannan daga cikin tabi'ai dukkanin su tabi'ai ne, sun tafi akan wannan ra'ayi. Wannan yake nuna cewa Sheikh Nasiruddin Al-Albani bai kadaita da wannan fahimta ba, gabaninsa akwai wasu manya da suka yi irin wannan fahimta. Saboda haka ba abu ne da za ka kushe wa mutum saboda wannan ba, ka ce yaya abin da wasu suna cewa a shi kaɗai ne ya fara sarraha tahrim cewa haramun ne, sauran ana cewa sun karhanta ne. To yawanci karaha a gurin salaf tana da ma'anar tahrim ne. Yawanci suna da wuya su ce su yi amfani da kalmar abin nan haram, sai dai su ce abin nan wa kariha, kamar yadda Allah ce wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sheikh Nasiruddin Albani yayi maganganunsa masu ƙarfi sosai a cikin littafansa daban-daban, kamar Irwaul Ghalil, kamar littafin Tamamul Minna, kamar Silsilatu Ahadith Sahiha, ya tattauna wannan magana a ciki. Kamar yadda na faɗa, magana ta biyu ita ce abin da na fi karkata gare shi, kuma ba abu ne da za a tada kayar baya ba, wanda ya ƙi saboda ganin ya gamsu da hadisin kuma bai fahimci wata fassara ba illa hani. To wannan muna fatan Allah subhanahu wataala ya bashi ladan kankana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyi da ita a cikin kowane yanayi. Wanda kuma yake ganin fassara hadisin kamar yadda jumhur suke gani shine kadaita Asabar ita kadai ita ce aka hana, to shi ma wannan maganganu ne na malamai masu yawa, saboda haka ba abu ne na tada jijiyar wuya ba. Ba makarancin ilimi wani lokaci sai kaga in mas'ala da ba ta kara karya ba, kaga ana ta tada kura, kaga an mutum ya ta karkare kamar zai kai duka akan ta, kuma duk abin bai kai haka ba. Mun so mu wannan dan jawabi ne, ban sani ba kowa akwai har yanzu muna da lokaci huɗu, to kawai ka ce mu nade tabarban mu. Mun yi wannan jawabi ne domin ana yawan tambaya akai menene maganganun sun fi haka faɗi, sun fi haka yawa, to amma dai a taƙaice ne wannan muka bayar. Na tabbata insha Allah saƙon ya isa. Akwai abin da shi ma yana da buƙatar wani lokaci idan munasaba ta samu mu yi tsokaci a kansa, shine batun akwai waɗanda su gaba ɗaya su azumin ashuran ma su kan shi suke yi. Gaba ɗaya azumin ashuran mata suke ƙarya ake wa annabi bai wani azumin Ashura ba, ya za a ce annabi ya zo ya kai wani abu Yahudawa suna yi yayi waye waye waye, suna kawo shubohi daban-daban. To annabi ya ce an ce da shi ranar da aka halaka annabi nu abin Fir'auna, aka tsirar da Annabi Musa, kuma Yahudawa ai ba da kalandar musulunci suke lissafi ba. Yahudawa ba sa lissafi da abin al-ashhur al-qamariyya, suna yin lissafi ne da al-ashhur shamsiyya, wato suna yin lissafin yini ne ba lissafin dare ba. To ya za a ce a Muharram 9 da 10 ko 10 ga watan Muharram, su ai ba da wannan suke lissafi. Duk akwai irin waɗannan shubuhohi wanda ce Abdullahi dan Abbas ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi. Abdullahi dan Abbas sanda aka yi hijiran nan bai fi shekara 2 ba, dan shekara 2 ne ya zai zo ya ba da labarin Annabi ya ga Annabi yayi kaza kaza kaza. Akwai maganganu dai na jahilci da rashin fahimta. Wasu ma daga cikin waɗanda suke bin kafofin abin nan internet suna ta kwaso irin waɗannan, yawanci maganganun Shi'a ne. Akwai yawanci Shi'a da yake suna cewa Muawiya shine farkon wanda ya fara zuwa yaɗa azumin Ashura a Madina, wai ya zo ya sa mutanen Madina ba sa yi, ya zo ya ce musu ya ba sa yi, shi ya fara kawo azumin Ashura. To kaga a nan in har shi ya fara kawo ya akai sahabbai suka karɓi bid'a suka bar shi, sahabban da suka yaƙi Yazid, suka yaƙi waye, suka yaƙi waye, sai Muawiya kawai zai kawo musu azumi kuma sai ya yi ta bin shi. Kaga duk alama ce ta jahilci, wanda in aka samu lokaci insha Allah ita ma Za mu yi tsokaci akan ta, musamman ma a yanzu da kwashe-kwashe yayi yawa. Gashi ana gane sunnar, amma kuma ana ta kwashe-kwashe. Sai ga nan da nan ana turo maka wasu abubuwa shirme karere, kuma ana cewa wai ka tura, wai kai ma ka tura. Ƙarya ce, amma wai kai umarta ka ake kai ma ka yaɗa ta, saboda shi ya gamsu cewa abin da aka turo masa din gaskiya ne. To kaga akwai buƙatar a yi ta bayani. Kuma sannan akwai waɗanda sun fake da wasu aƙidu miyagu, kuma sun fito suna yaƙar sunnar ta ƙarƙashin waɗannan aƙidun nasu. Su ma ko fake ƙarƙashin mazhaba, sai su saboda mazhabar malikiya kaza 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 kaza, saboda haka su dirawa sunna din, su ma sai za su yaƙe ta. To kaga duk waɗannan za su sa dole ne wasu shubuhohin sai ana tsaya ana yi wa mutane bayani, saboda a yaye musu wannan ƙurar da ake ƙoƙarin a bice wannan haske na sunna da ita. Abinda muka yi na daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya yi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.